Waɗansu maganganu da na ji na jahilci da waɗansu a social media ke cewa duk lokacin da Allah ya sa aka samu haɗin kai tsakanin malamai da shugabanni, to lalle kun shiga uku. Waɗannan su ne asalin jahilan cikin al'umma. Ai duk lokacin da Allah ya sa akwai kyakkyawar fahimta da girmama juna da karɓar shawarwari tsakanin malamai da shugabanni, to wannan shine alamar alheri a cikin al'umma, kuma shine sauƙin al'amari na ci gaban addini. Idan ko aka ce malamai suna ta kansu, shugabanni ko sarakuna ko 'yan siyasa suna ta kansu, ba a samu haɗin kai da fahimtar juna ba, to wannan al'umma za ta riƙa ci baya a ɓangaren addini da rayuwa gwargwadon yadda aka rasa samun haɗin kai a tsakaninsu. Ai da malaman addini masu gyaran ruhi da shugabanni masu riƙe da ragamar al'umma, aikinsu guda ne. Idan suka rabu ta yadda shugaba zai yi gaban kansa ba tare da ya ji mai Allah ya ce ba, malami zai faɗa bai samu shugabanni sun taimaka masa akan a tabbatar da abin da ya ce a aiwatar da shi ba, to ba za a taɓa samun nasara ba. Kuma cikin magabata, gwargwadon yawan nasarar da wani malami ya ci a baya, gwargwadon yawan yadda ya samu goyon bayan gwamnati suka zama masu son gaskiya ne. Idan an yi wa'azi wa talaka, su ma an yi musu su karɓa, sai ya zama malamin yana sa a yi domin Allah, shugaban kuma yana yi ɗin domin Allah, talakawa kuma suna karɓa domin Allah. Wannan sai ya zama cycle ɗin ya zama cycle ɗin alheri.